Banda fa so irin na me ɗabi'a. Akwai abin da mutum yake so, so na ɗabi'a. Dan ba ka haɗa irin wannan san da san da ake ma annabi ba. Kana son kankana, irin wannan san kake ma annabi? Mun gano wannan. Kana son roba roba, irin wannan san kake ma annabi? Yan acaɓa na son abin su ci gaba da caɓawa suna ɗiban mutane, irin wannan san kake ma annabi? Shi sa waɗannan yan ushaƙun mashirmanta, kun gano wannan da kyau ko? Sai ga mutum ya zo yana cewa "I love you manzan Allah." Ka ji jarrababbe. Mun gano wannan da kyau ko? Irin wannan iskancin kake ma annabi? Kuna fahimtar wannan da kyau ko? Wannan matanka za ka je ka ce mata "I love you", manzan Allah ka ga mai "I love you" ka wulaƙanta shi. Kuna gano wannan da kyau ko? Bayan wannan soyayya ake yi ba. Ka ji suna waƙoƙi wai ana bege. Annabin kake bege? Kana begen 'yan mata, kana begen annabi? Jama'a, kuna fahimtar wannan abubuwan ko? Jama'a, sai an zo an karantar da mutane menene haqiqatul hub, me hakikan so. Mutane su gane me ake ce ma so. Dan aka ce so, sai su ɗauka ai so dai so ne, yanda yake son bazawaran shi ma haka yake son annabi. Irin wannan soyayya da ke ma bazawaran ka na jima'i, shi kake ma annabi? Mutane sun kasa gane me ake nufi da su. Law kana hubbuka sadiqan la ata'tahu, innal muhibba lima yuhibbu muti'u. Kuna fahimtar wannan da kyau ku? Duk waɗannan abubuwan za ku kalla, a auna masu ayyukan annabi su gani, su gane annabi ba wani mutum ne irin sauran gama garin mutane da za a iya mai irin yadda ake son sa a so manzon Allah haka ba. Ya kamata mutane su san wannan, ba so irin na ɗabi'a ba. Za ka iya cewa duk duniya ba abin da kake so irin mirinda, su ne shi har da annabi. Lala, wannan so ne na ɗabi'a. In ka kawo annabi a irin wannan soyayyan, ka wulaƙanta annabi. Jama'a, mun gano wannan da kyau ko? Saboda ba wani abu a duniyan nan da za a kwatanta shi da annabi. A id nazaran fil khalqi ta'lam bi annahu ka ahmada lam yunsha wala huwa yunsha'u. Duba gani cikin duniya kaf, akwai irin manzon Allah ne? Ba a yi ba kuma ba za a yi ba. A zamun nan da suka gabata ba a yi ba, zamunna masu zuwa ba za a yi ba. A id nazaran fil khalqi ta'lam bi annahu ka ahmada lam yunsha wala huwa yunsha'u. Aghatha bihi Allahul wara fa huwa muznatun. Agaji ne Allah ya ma 'yan adam, ya aiko annabi ya zama indararan alheri. Mun gano wannan da kyau ko? Ya ce manta da maganan kafirai da ke cewa hauka ta same shi, cewa ma huwa illa min jahannama jinnatu. Shi garkuwa ne da ke hana shiga wuta. Mun gano wannan? Kenan ba za ka gane hakikan yadda za ka so annabi ba so irin na ɗabi'a ba, sai an zauna an karantar da kai halayya da ɗabi'un manzon Allah ka ji. Annabi ne fa ya ce idan ka kwanta ka mutu ka bar wahala a kai mai, in ka kwanta ka mutu ka bar dukiya a raba ma danginka. In ba duk duniya zai maka wannan? Eh, wannan sai manzon Allah. Allah sai manzon Allah. Yasa ba a kwatanta shi san da ake mai da san da ake ma waɗannan azzaluman 'yan siyasa. Ba haka. Domin ko wahalar da suka sa ku na man fetur ya isa. Ga kuɗin da za ka biya kuɗin man fetur na haƙiƙa da gwamnati ta ce, sannan ga wasu kuɗi da za ka ƙara a wani account, ko kamfen za a yi da su ko me za a yi da su, oho, duk wannan a jikin mawa zai ƙare? A jikin man talaka. Mun gano wannan? A jikin wa zai ƙare? A jikinka. Don wanda ya siyo dole zai ƙara wannan kuɗin da ya ƙara ne a litan da za ka je ka siya. Kuma ƙiri-ƙiri sai a ce wai ba za a faɗi wannan maganar ba. In ka faɗa sai a ce kana sukan gwamnati. To ka yi abin da ba za a soke ta ba mana. Don me ba za ku yi abin da za a yabe ku ba? Yau ba manzo Allah na yaban shi ba. Shine fa in ya tuno ka ba shi barin sai ka zo. Da annabi zai tuno kana buƙata kawai sai dai ga yaro ya sallama ya kawo maka. Da za ka taho wajen shi ba shi faɗin sai jibi. In ka zo yana ne kana neman taimako, ba zai ce dawo jibi ya wahala da kai ba. Yanzu a baka. Kyauta ne wajen shi wane iska ko gulbi. Kyauta wajen annabi ya fi iska. Yanzu wa kenan yake cewa ɗan uwan shi ɗan tsaya zan shaƙa, kaka shaƙe ta? Akwai wanda yake shaƙe na wani? To manzon Allah ya fi iska kyauta, ya fi teku kyauta. Akwai jirgin ruwan da ke cewa kar a tada shi don wani na ciki? A cikin teku akwai?
Kowa na bilimbituwan shi inda yake so. To manzon Allah ya fi teku alheri. Mun gano wannan da kyau ko? Manzon Allah, to wannan abin ne za a karantar da kai ɗabi'un manzon Allah. Dan shi ya girman Makka ba shi bugun ɗan kowa. Abadan baka jin farar jama'a taimetar. Mamman ka ishe ni ka ishe baban kowa. Ba mai ƙin halinka sai fasiku sai wawa, sai ko wanda bai bi addini daidai ba. Bal arada bihi hubbal ikhtiyar, ana nufin so ne irin na zaɓi da fifiko. Akwai wanda yake mai irin wannan soyayya? Babu sai manzon Allah. Li'anna hubbal insana nafsahu taba'un, saboda so irin na zuci ta wannan so ne na ɗabi'a. Wala sabila ila qalbihi, wannan soyayyan bai da alaka zuwa ga zuciya da zai canza wasu abubuwa. Kace kana son shadda ko kana son boil ko kana son wani yadi ko kana son gilashin ido ko kana son kaza, wannan kuma wani abu ne daban. Mun gano wannan da kyau ko? Amma da annabi zai zo ya gitta ya sa doka akan waɗannan abubuwan, sai ka ji kuma to yanzu da annabi zai ce kakka bari wandan ka ya wuce idan sawu, to in kana ƙaunar annabi sai ka datse shi. To ƙauna kenan. A ya kuma ka yanke wandan, sai ka ce annabi ne bai so. To wannan shine ƙaunar annabi. Wani.